Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yan uwa, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake saduwa a wannan channel tamu mai albarka. Yan uwa, bayani za mu yi yau akan ɗan wani muhimmin abu akan Facebook da kuma lambobin wayar mutum wa'inda ya rasa su da daɗewa. For example dai, zan muku bayani akan yadda mutum zai gane lambobinsa da ya rasa su shekara da shekaru ta hanyar Facebook ɗinsa. So amma fa ka sani, Facebook ɗinka da za mu nuna maka bayanin da muke yi, lallai sai dai in Facebook ɗin ya daɗe. Kun gane me nake nufi? Kamar misali a ce ka buɗe Facebook shekara 10 da ya wuce baya, kana Facebook a wayarka. So sai mu ƙaddara wani ibtila'i ya zo, sai wayanka ta faɗi, ko kuma ka salwa layukanka dai, ko layin da ka buɗe Facebook ɗin sai ya faɗi. So kuma baka samu ka yi welcome back ba har ka sayi wani layin, ko kuma ma dai a ce ka yi welcome back ɗin nasa. So bayan ka yi welcome back, to baka samu lambobinka wanda asali da suke gaba ɗaya ba su dawo ba. So insha Allah zan nuna muku yadda za ka je ka binciko tsofaffin lambobinka wanda ko sun kai shekara sama da 10 a cikin Facebook ɗinka, matuƙar Facebook ɗin ma ya daɗe. Kun gane abin da nake nufi? Kada ka ce, kada mu gaya maka cewa za ka iya samun tsofaffin lambobinka akan Facebook ɗinka. Ka je ka duba Facebook ɗinka, ka je kana neman lambar da ta kai shekara 10, kuma wataƙila Facebook ɗin shi kansa bai fi shekara 2 da buɗewa ba. Kaga ba za ka taɓa samu ba. Ka gane? Idan Facebook ɗinka ya daɗe, to insha Allah ko da kana neman wata lamba wanda ka yi missing ɗinta a sakamakon wani faɗuwar layinka, ko da ka yi welcome back ma bata dawo ba, ko kuma sakamakon dai ka goge ta da hannunka ko wani ya goge maka. So insha Allah in dai Facebook ɗinka ya daɗe da buɗewa, in Allah ya yarda dai sun yi zamani ɗaya da wannan lambar waya akan wayarka, ka taɓa kiran wayar Facebook ɗinka yana kan wannan wayar, in Allah ya yarda za ka samu number akan wannan Facebook ɗin naka. For example, yanzu zan shiga cikin Facebook ɗina ku ga yadda nake muku bayani, kan na ja ku da dogon surutu ma. So da farko za ka je ka shiga Facebook naka. Idan ka buɗe Facebook naka kamar haka, sai ka jira shi ya searching. So yayin da ya searching ya buɗe maka Facebook naka kamar haka, kun gane? So sai ka yi ƙoƙari, ka ga wani posting nawa kusan shekara 3 yanzu suna nuna min shi. Sai ka yi ƙoƙari sai ka je nan gurin da ake, kamar yadda kuke gani nan gurin, sai ka zo ka taɓa shi, ga wasu 'yan ɗigoguna karare guda uku haka. Sai ka je sai ka taɓa gurin don ka gane tsofaffin lambobinka wanda Facebook yake tara maka, ƙila kai baka sani ba ma. Sai ka taɓa gurin. Yayin da ka taɓa gurin zai kawo maka fuska kamar haka. So yayin da ka kawo maka fuska kamar haka, sai ka jawo nan ƙasa, sai ka jawo nan ƙasa, ka jawo nan ƙasa. Kun gane? Sai ka ga ga wani guri nan an rubuta Mobile Center MTN. Kun kalla? To shi ma ka taɓa shi da face ka shiga cikinsa. Idan ka shiga cikinsa sai ka ɗan saurara ka ga irin abin da zai maka. So amma wannan duka sabon update ne Facebook suka kawo, ba ma shine gun da nake buƙatar na nuna muku ɗin ba. So asali inda nake buƙatar nuna muku shine za ka zo nan gurin da aka rubuta setting, sai ka taɓa. Yayin da ka taɓa gun da ake, kafin nan da Allah bari nuna muku wani abu ga wanda ba su sani ba. Kun ga idan ka shigo nan gurin ka jawo, misali ka jawo ƙasa, ka tafi, ka tafi, ka tafi, ka tafi. So ga wani guri da kuka ga an saka abunan, ga wani guri da kuka ga an saka dark mode. Ga masu buƙatan irin Facebook ɗinsu ya koma baƙi, irin da daddare suna dogon chatting, Facebook ɗinka irin kana amfani da shi da daddare, kana daɗewa kana amfani da shi. Kun san hasken nan yana affecting ɗin idon mutane kamar yadda likitoci suka faɗa. So kamar yadda kun ga passport irin sabon WhatsApp, sabon WhatsApp na yanzu nan, kun san suna tafe da dark mode, abin da ake cewa dark mode. So dark mode za ka iya canja hasken wayan cikin Facebook ɗinka ne ko wani WhatsApp ɗinka sai ya koma baƙi. So shi ma Facebook sun yi updating sun kawo. In dai Facebook ɗinka light ne, updating ne, ka yi updating ɗinsa, insha Allah za ka ga wannan gurin. So sai ka zo sai ka taɓa shi in kana so ka mayar da shi baƙi. Yanzu za ku ga zan taɓa nawa kamar haka, sai in kunna shi. Ina kunna shi, kun ga Facebook ɗina ya koma baƙi. Yanzu da zan koma baya za ku kalli komai na cikin Facebook ɗina, kun kalla ya koma baƙi. So kun kalla duk posting, sai dai in kalli kawai abin da zai haske kawai hoton posting ne, amma kun ga komai yayi baƙi, kun gani. So wannan shine hanyar da zan nuna muku yadda za ka mayar da Facebook ɗinka ya koma dark mode. So gurin nemo lambobinka kuma, kamar yadda nuna muku, nan gurin za ka zo sai ka taɓa shi. Yayin da ka taɓa shi zai nuna maka ƙasa haka, sai ka zo gun nan. Misali zai kawo ka nan, sai ka yo ƙasa, ka yo ƙasa, ka yo ƙasa, sai ka zo nan gurin da aka rubuta setting. Kun gan shi nan, settings. Za ku kalli gurin an rubuta settings a jiki, sai ka clicking ɗin shi. Kun gan shi? Sai ka taɓa shi. Yayin da ka taɓa shi haka zai buɗe maka. To sai ka jawo shi ƙasa haka. Sai ka jawo shi, ka jawo shi, ka jawo shi, ka jawo shi, ka tafo ƙasa, can ƙasa za ka zo. To sai ka zo nan gurin, sai ka ga wani guri da aka rubuta imported contact. Kun gani? Gashi nan.
An rubuta "Imported contacts". So nan gurin za ka taɓa ka shiga. Ga wanda ba su kula ba sosai, in suka jawo sai sun yi ƙasa sosai za su zo gurin nan. Za ku ga daga shi ma sai nan gurin "Contact uploading", sai nan gurin. To ba nan na ƙarshen ba, wannan na kusa da na ƙarshen, kun gan shi? So daga shi kun kalla sai wasu rubutu haka, ga suna ajiye wajen su suna. So ba su za ka taɓa ba, ga su daga ka taɓa za ku ga wani abu mai ɗan alamar mutum haka. So shine wannan bayani na farko. To ba shi za ka taɓa ba, wannan mai ɗan alamar mutum na biyu nan da aka rubuta "Imported contact" shi za ka taɓa. So yayin da ka taɓa shi za ka kalli zai ɗan yi searching. So in yi searching za ka kalli insha Allah lambobin ka sun bayyana. So kamar yadda kuke gani, gashi ya buɗe min lambobi na. So kun kalla, ga adadin lambobin da suke kan waya na, tsofi da kuma sabbi da nake amfani yanzu, ga adadin su nan. Kun kalli wanda Facebook ɗin ya tara mun ni ban sani ba. Kun kalle su guda 417. So idan har kana so ka gano wata number yanzu, kun ga a halin yanzu wayannan duka akwai sabi da nake amfani da su yanzu. So amma in kana so ka gano wata tsohuwar number a cikin su, so sai ka jawo. Kun ga dai har suna, ku duba hatta suna da na rubuta a cikin number za ku kalli shi ne asalin sunan da na sa akan number, shi ne za ku kalli yana ta fitowa. Kun gani, kun kalla duk gashi nan, duk wannan sunan shine asalin sunan da na rubuta a cikin number. So idan har kana buƙatar ka binciko, sai ka bi su a hankali ɗaya bayan ɗaya, insha Allah za ka kalli number da kake nema. Misali kun kalli ga su nan, kun kalla ga su nan, nan duka lambobi na ne. Wasu sun fi shekara 5 a ciki, wasu shekara 6, wasu shekara, kun gane adadin shekarun da Facebook ɗina yi. So duk number da na kira a wannan lokacin Facebook ɗin da yake kan wannan wayar, so yana tara mun lambobin. Kun kalle su nan, kun ga gashi nan. Yanzu bari in yi tracking na wannan number don nuna muku yadda za ka cire ta in ka zo ka samu number da kake so. Yanzu ga wani, gashi nan, Ɗahiru Suleiman. Bari ku ga yadda zan yi fitar da number sa. Sai in zo nan gurin da aka rubuta "Show contact information". Kun kalla wani dan green rubutu, kun gane shi? Gashi dan green rubutu. So shi zaka taɓa shi. Kun ga, ga dai sunan mai number nan. Kun kalla, ga sunan mai number. To wannan green rubutu na ƙasa shi zaka taɓa. Kun ga shi, na ɗan zagaye shi shi ma. To shi zaka taɓa, amin nan gurin kenan, tsakiyar nan. To wannan yan rubutu rubutun da kuke kallo, wannan green ɗin, su zaka taɓa su, ga su nan. So shi zaka taɓa su don ya nuna maka wannan number wayar. Ga dai sunan mai number already ya nuna. To sai ka taɓa don ka gano number wayar. Kun ga na taɓa. So kun kalli me kuka ga ya nuna mun anan? So in kuka kula gashi nan, in kuka kula gashi, ga number ya nuna +234. Kun ga number Najeriya ne kenan. So +234 gashi da sauran bayanan number gashi nan. So sai in kwafe number, sai in je in sata a gurin kira na, sai in saving ɗin kayata. Kun gane? So a nan gurin za ka iya ɗaukan ta ka rubuta a takarda, za ka iya kuma idan wayar ka Android ne sai ka danne gurin. Kun ga ya kawo wani green. So ga alaman kwafi a nan, sai ka ɗauka sai ka yi kwafin naka. To ka riga ka ɗauko wannan number, sai ka fito, sai ka zo gurin kiran ka haka misali, sai ka zo sai ka taɓa. Yayin da ka taɓa gun kiran ka, sai ka zo nan gurin sai ka taɓa shi. Yayin da ka taɓa shi ya baka dama ka sa number. To ba sawa za ka bi, sai ka danne tsakiyan nan gurin, daidai inda in ka taɓa number za ta fito. Yanzu misali bari, kun ga na taɓa 5. To daidai inda 5 nan za ta fito nan za ka sa ka, sai ka danne. Yanzu kun ga na danne, kun ga wani abu ya fito. So gashi ya rubuta pasting, sai in saka pasting. So kun ga number ga ta ta fito. Kun ganta? Kun ga number ma ba ni ma da ita akan wayata. Dan da ina da ita za ku ga sunanta ya fito anan. So already wannan na samu ta ne cikin Facebook ɗin nawa. So sai in yi dialing ko kuma in je nan in yi saving dai kamar yadda dai kuka saba yin saving ɗin wayar ko kira. So wannan shine gajeriyar hanyar da zaka samu tsofan contact ɗinka da yake kan Facebook. Yanzu ku duba nan, duk ga lambobi na nan, ga su nan, ga su nan ɗaya bayan ɗaya, da wanda nake amfani da su yanzu da wanda ma na jima har na manta da su, duk za ka gan su a cikin nan, duk gashi nan. So wanda dai bai kula da hanyar nan ba sosai, bari in cire dark mode saboda mutum ya ƙara ganewa sosai. So wannan shine dark mode wanda zaka ɗan rage hasken Facebook ya koma baki saboda idonka da daddare. So zan sake koma bayan sake shiga in maimaita in yi repeating saboda mutane su gane sosai. Nan gurin shine gurin da mutum zai shiga. Yayin da ka shiga sai ka jawo ƙasa, sai ka nemi ina setting yake, sai ka jawo, ka jawo, ka jawo, ka jawo, ka jawo, ka jawo haka gurin da aka rubuta setting. Kun gan shi nan, sai ka taɓa shi. Yayin da ka taɓa shi sai ka jawo, ka jawo, ka yo ƙasa, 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 sai ka zo nan gurin da aka rubuta important contact, imported contacts, sai ka taɓa shi. So yayin da ka taɓa shi zai kai ka wannan gurin. So in ya kawo ka wannan gurin sai ka jawo ƙasa. Kun ga? So sai ka jawo ƙasa, kun ga ga lambobin ka nan sun fito. Za ka yi ta ganin sunayen waɗanda ka ajiye lambar su a wayarka, sunayen waɗanda ka taɓa ajiye lambar su a wayarka ko da ya kai shekara da shekaru.
So wannan shine gajeruwar hanyar da nake so in nuna muku. A yan uwa, idan wannan shine zuwan ku na farko wannan channel da mai albarka, muna roƙon ku da ku danna mana alamar subscribing. So domin subscribing da kuma alamar liking da kuma danna alamar ƙararrawa zai ƙara mana ƙarfin gwiwa, sannan kuma zai sa a dinga yaɗa hoton a bidiyon mu zuwa duk sassa na duniya, mutane su dinga kalla. So wannan shi zai ba mu ƙarfin gwiwa mu dinga yin abubuwa wanda muka samu updates ga wanda muka ga jama'a ba su sani ba, mu ƙara bayyanar da shi a wannan hanya ta YouTube channel insha Allah. Mun gode.